Wani mutum, kissa ce hakikiya malam, sana'ar fawa yake yi. An san fawa ko? Masu yanka dabbobi da sauransu. In ya zo da daddare sai je ya gyara dabbarsa, saboda da safe da ya zo kasuwa sai ya kama saidawa. To duk dare kawai in dai zai yi aikin yanka, to da daddare ke zuwa ya gyara, ya ware kayan ciki, ya ware kafafu, duk abin da zai ya gama, shikenan. Kayan da ya aikin, an fahimta, sai ya dawo gida da shi, ya wanke kayan su bushe, ya shanya su. Gobe in zai fito kasuwa sai dai zai fito kawai kakallin shi ya fara sana'a. Sa haka yake, an san shi. Yana zuwa malam, ya fito yayi wannan aikin cikin dare, sai ya zo wani wuri a hanya kawai sai ya ji yana cewa, "A taimake ni," yana neman agaji, "Wayo, a taimake ni, zai kashe ni." Ya ji wannan sautin sai ya niyan ya je kai gudunmawa. Wani ma ya ji sautin, wannan ma ya ji, wannan ma ya ji, duk mutane sun zo, amma shi Allah ya sa ya fi su kusa da inda wannan sautin take, saboda haka ya riga shi, ya riga kowa isa. Ko da ya isa wurin, wala yana zuwa ko sai ga mutum an daba masa wuka a wuya, ga wukan kuma ga kayan jikin shi kansa na jinin dabbar da ya gama fiɗa yanzu ne, kuma ya samu wannan mutumin har ya mutu. Wayancan da suka ji sun taho, wane ne ya kisa? Kaga mulawwas kenan, ya taka sawun barawo ake cewa da Hausa ko? Ba zai iya fita ba, wa zai fitar da wannan? To haka aka kuwa kama shi, aka kai shi bursuna, yana jira aka yanke masa hukuncin kisa. Kwarai da gaske. To ba da me za a yi hukunci da shi? Ai zai kwana yana rantsuwa, in duk jikin nan kunnuwa ne a garin, ba wanda zai da cewa ba shi wannan kisan ba, saboda gawar ce kadai za ta faɗi cewa ba shi ba ne ya kashe ta. To ita kuma ta mutu, ya mutu mai wanda aka daba ma wuka, ga wuka a wuyansa, ga jini, shi ma jikinsa ga jini. Suna wani abu daga taimako, ƙwarai da gaske. Suna ka wannan bawan Allah haka aka yanke masa hukuncin kisa. Bayan yanke masa hukuncin kisa, aka zo da shi a ranar da, malam, Allah ba azzalimi ba ne malam, wallahi malam, ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bi zallamin lil abid. Wallahi da kansa yake faɗin wannan kafin ya mutu. Ya ce da aka zo za a yanke hukunci, sai aka ce ko kana da magana da za ka yi na ƙarshe? Za a kashe shi ne ta hanyar rataya. Sai ce yana da magana. Ya ce yana shaidawa mutane cewa wallahi ya rantse da Allah ba shi ya kashe wannan mutumin ba, amma dai ba yadda zai barantar da kashi. To amma ya san cewa ya taɓa yin kisan kai a shekaru da yawa da suka wuce. Ya ce shekara 20 baya. Ya ce ba ma rai ɗaya ba, ya ce rai biyu na kashe. Na san wannan hukuncin ne Allah ya kama ni yanzu aka mun wannan hukunci. Ya ce wallahi shekaru 20 na taɓa kisan kai. Sai ya faɗa da kansa, ya ce kafin in fara sana'ar fawa, sana'ar fito nake yi da kwale-kwale ka zo. Sai ya faɗa da kansa, ya ce kafin in fara sana'ar fawa, sana'ar fito nake yi da kwale-kwale, ka zo bakin kwale-kwale ya tsallakar da kai, kai ka gaba. Haka yake. Ya ce akwai wani kwastoman shi da yake yawan zuwa yana tsallakar da shi. To wannan kwastoman yana da ɗiya da matarsa suke zuwa. Yarinyar ta tasa ta zama budurwa, sai fara son yarinya, suka kama soyayya da ɗan wannan kwastoma, yar wannan kwastoma ɗin. To su kuma iyayen saboda sun raina sana'ar shi ko suna ganin ba kowa ba ne dai, a taƙaice ba su ba shi yar ba. Shikenan ya haƙura ya daina ganin ta. Ha can daga baya, bayan wasu shekaru kawai sai ga wata mata ta fito tana so a tsallakar da ita bakin gaba. Ya ce na fito da sassafe na zo wurin sana'ata, na ɗauki wannan mata da ɗanta jariri. Ya ce wallahi mun shiga cikin ruwa, sai na gane ashe tsohuwar zuma ta ce, tsohuwar budurwar nan ta ce. Ya gano ta wanda aka hana shi aurenta. Kawai sai shaidan ya ingiza shi, ya neme ta akan kanta ta ƙi yadda. Ya fizge yaron, ya ce ko ta yadda da shi ko ya kashe ɗan. Ta ƙi, ta riƙa tsoratar da shi Allah. Ya ce haka na wurga ɗan nan nata ruwa, tana kallo na kashe shi. Na yau kanta ta ƙi yadda. Ya ce ita ma na makare ta, wallahi na kashe ta. Ya ce ba mai gani na sai Allah subhanahu wataala. Shekara 20 kenan. Ya ce sai yanzu da Allah ya kama ni akan wannan zargin da aka yi min. Kaga Allah adili ne malam. Shi yasa in mutum azzalimi ne, wallahi tallahi ya daina ganin cewa yana da dama, wallahi talala Allah yake masa. Shugabanninmu, ku daina zaluncin da kuke, wallahi Allah yana kallon ku. Inna rabbaka labil mirsad.